Cewa kina nan kina fama saboda a ce miki eh, a abin da nake ji da shi shine ai ni nake mata kitso. Ta ce ki yi haƙuri, ki tafi ki dawo gobe. She left. Ta tafi gobe ran ta gwada ta, ta ga wani irin ladabi da biyayya take wa mijinta. Sai ta ɗauko ɗanta Hassan, tana da Hassan da Husaini wanda ba haife su a yan biyu tare ba, kunika ne. Ta ɗauko shi sai ta zo. Bayan sun gaisa ta ce, "Ah, wannan ɗanki ne?" Ta ce, "Eh, ɗana ne." "Me sunansa?" Ta ce Hassan. Ta ce, "Wayyo, na ce wa mijina jiya kin zo ke karɓi because ba ta so ta yi ƙarya. Ke ko ƙarya, unguwa za ki ce ƙarya, gidanku za ki ce ƙarya, ya ba ki ce fare ƙarya, komi ƙarya, maƙaryaciya." Eh, ya tashi sai ta ce to za ta tafi, amma ban gaya mishi, amma gobe zan gaya mishi za ki zo da Hassan. Ba ta zo da Hassan ba fa, sai ta canza Usaini. Ha, wannan yaron kaman ba na jiya ba. Ta ce, "Eh, na jiya Hassan ne, wannan Usaini." Ta ce, "Allah sarki, Hassan na ce masa, ban ce masa Usaini ba. Sorry, eh, Hassan na ce masa, ban ce masa Usaini ba. Ki yi haƙuri, zan ƙara gaya masa." Mijinta da ya dawo bayan ta faɗa ya ce, "Na roƙe kin za ta kwashi duka dangin su ta zo ki mata kitso." Da aka zo aka fara kitso, sai ga miji ya zawo ya sallama, irin maza masu sanin kima da darajar aure. Da ya sallama ba shiga zai bace ni da gidana, a'a, sai tsaya waje. Tana jin muryarsa sai ta ce mana na Fatima, tashi, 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 shiga ɗaki ga mijina. Ke ko ƙawarki ta zo an sa serving spoon, ta fi ki kyau, ta fi ki komi, ana serving. In zai fita wai ke yar iya yi yar boko, "Honey, da Allah please help me, ga ta nan dan sauke min ita da Allah hanya." Sun fara soyayya, kin fi kowa daga ni za ki ci amana na, ni za ki ci amana. Waye gaya miki? Waye ke ki? Waye ya ke ki? Ya bayan ta zo ta shiga, ta je ta shimfiɗa tabarma, ta kawo ruwa, ta kawo handkerchief, ta je ta tarbe shi, tana share, ta karɓa itacen tukunna, tana ce, "Allah ya saka maka alkhairi da alkhairi, yanda ka rufa mana asiri, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya waye." Tana ta ga words of affirmation, tana gaya masa magana na karamci, magana na jin daɗi, magana na martaba. Ta je ta kai shi ta ya zauna, ya sha ruwa, ya samu nutsuwa. Bayan ya samu nutsuwa sai ta ce masa da ni da Nana an Nana Fatima fana kallon su ta window tana lega su. "Ke ina kike zuwa koyan auren ki yau? A Hausa novel? A Zera kike koyan aure? A ina?" Sai a ganki ga ki har mata, amma kullum mijinki has a problem with you. To wannan shine za mu gyara. Abu na biyu da malamai suka yi magana a kai, sai suka yi maganar cututtuka. Cuta na farko shine rabuwa da imani da yawon biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu. Bari gaya muku latest magani da aka samo yanzu. A samu matar musulma haihuwan uwa uba wanda Allah ya yi mata ni'imar musulunci, ta je wurin matsafa arna, su je wurin matsafa arna su ba wa kare abinci ya ci. A sa magani a cikin abincin, kare yana cin abincin zai yi amai, sai a tara man, a busar da aman, a kashe karen, a cire hantan, what you call zuciyan karen, a hada, a busar, a daka, a yi magani, a zuba wa miji a cikin kare. Matar musulma ta ɗebi hailarta, ta yi rubutu, a yi rubutu a allo, a wanke, a yi da zoɓo, a bashi ya ci. Matar musulma ta sa nama ɗanye al'aura, ta sa tuwon da ta yanka loma al'aura, ta fitar, tana haila, a cikin haila za a sa shi a fitar da shi, a yi magani a bawa namiji. Wani an kashe shi a Maiduguri of recent. Shi gurjiya zai baki guda bakwai ki haɗiye. Idan kika haɗiye gurjiya guda bakwai, sai ki tafi gida, zai fita a bayan gari, za ki tsine a cikin bayan garin. Sai a nemi jaka mai naƙuda. In aka samu jaka mai naƙuda tana aihuwa, sai a cire mahaifar, sai a haɗa da wannan gurjiyan cikin kashin, da shi ake yin magani a bawa maza su ci. Matan Hausawa, matan Hausawa, matan musulmai, da wannan zaki kama miji. To rabuwa da imanin ki is the worst of all. Wallahi muna hall ɗin nan, balil insana ala nafsihi basira. Kowace ta san kanta. Mu rufa ma kanmu asiri tun muna gane ganin juna. Masifan fyaɗe yau, masifan zinace zinace, masifan luwaɗi, mata muna daga cikin kason wannan masifa doron ƙasa. In har muna da kima, muna da daraja, in har za mu bi Allah, mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu shiga ɗaki, mu yi ibada, mu yi wa Allah kuka. Mu ake molesting kullum. Kowace gwamnati ta zo za su zo ce gender based violence, gender based violence, gender based violence. What have we done about the gender based violence? Me muka yi?
A matsayin ki baki yadda da ubangijin da ya hallace ki ya hallace ni bane? Baki yadda da Allah zai mana ba? Wa billahi azimu rahmani, babu wanda ya isa ya mana sai ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai. Let's fight for it. Amma go and ask yourself, ke kaɗai a ɗaki, ya relationship ɗinki da mijinki, ya relationship ɗinki da ƴaƴanki? Ask yourself, wani irin cuta kika masa? That is enough reason. Wallahi idan ban mai da hankali, mun ɗauka wasa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da aka Isra'i da Miraji da shi, an ga mata ne suka fi yawa daga cikin al'ummar sa jahannama. Mun ɗauka wasa ne? A cikin mu musulmai yau, a ce wai yau ya mace tana ba wa ƴar uwanta sadaki wacce aure ta ƴar lesbian? Tun da kike a tarihin duniya, tun zamanin annaba, kin taba ganin an yi auren jinsi da jinsi? Mun taba gani? Amma zamanin nan ana yi. Matar aure ki zama yar maɗigo, kina cutan mijinki. I had a confession, wani yayi confession ɗin to me. Tafiya yayi, zai tafi east, zai tafi garin Inyamurai da tumatir, kayan gwari. Motar ya lalace ta hawan Kibo. Da mota ta lalace ta hawan Kibo, sai ya ce musu to tun da shi yana garin mota ne, bai yi nisa da Bauchi ba, bari ya juya ya dawo kan gobe zai ɗauko makanikin su su kwana. Gobe zai ɗauko kawai makanikin da ya saba da motan, kawai za su dawo. Ya ja mota, yana ɗakin uwar gidan shi. Yana zuwa shiga ɗakin uwar gida bai ganta ba. Ya nema ya nema bai ganta ba, sai ɗansa ya ce, "Ai baban baka nan, tana ɗakin anti ne." Ya shiga ya gansu red handed, matansa guda biyu suna maɗigo. Red gidan ko a jikinta. Wannan shine cuta da yake bibiyar mu, cutan biye-biye. A cikin biye-biyen da zaki shi yasa kullum muke faɗa, there are so many things da zaki gyara jikinki. A cikin abubuwan da zaki gyara jikinki, rake wannan da kike sha. Muna maganar lactic acid, mun yi maganar lactic acid, mun yi maganar lactic acid. Rake, idan kika sha rake, ki tara dusan rake, ki samu kanumfari, ki samu minan nas, ki mixing, ki samu farin mixing, ki mix, ki rufe shi. Idan kika rufe shi yayi 24 hours, ki dinga sa shi a garwashin wuta kina tsuguno a ciki, yana gyara lactic acid. That's just it. Idan kika yi shi, itacen kuka da kika sani, itacen kuka ya da cikin abin da yake gyara ya mace. Idan muka jera yau za a jera, there are so many things of wannan ba da ka nake faɗa ba, it is what I sat in the class and read that you should know. Amma dai abu na uku da muke so magana sai ne kyama. Bari malam Najeriya na kyama. Kyaman nan da muke magana shine namiji wani yana da kyama. Kullum na faɗa, ku san halayen mazajen ku, ku san halayen mazajen ku. Kyama, wani na ga auren da ya mutu ba don komai ba, saboda ya zo zai ɗauki plate, sai ga ruwan da take wanke wanke da shi, sai ga kuda a ciki. Na rantse da Allah, sai da ya shekara baya cin abinci. Karshe ya ce aka roƙe shi, ya ce wallahi ba zai iya ba. Karshe aka raba saboda kyankyamin sa. Ke za ki bar kai sai ki dinga wani abu haka, wai wai wani abu wasu sakan ma wani iri, wai haka haka haka, kai ba kitso. Mace ba ta tsufa. Ba za ki gyara jikinki ba, ba za ki komai ba, sai ki zauna miji ya fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka fita waje ka ga mata da ta karaya da kai ta kwanta maka, come back to your wife. Ya zo ya same kin sake nono mil 9, kafa fasau kaman za a sa sule guda 20 a cikin kafanki, ki bazar bazar, gida wari, wanke wanke a can, share a can. Ya fita ya tafi, a zaure zai miki Allah ya isa, a zaure zai miki Allah ya isa. Ba wannan ba, an zo kwanciya sai ki zo ki kwanta wani iri, ga kina wani iri, rigan baccin ma da zaki sa attractive baki da shi, baki iya ba. Karkashin gwadonki daga kwanuka sai kuda sai beraye. You cannot do it. Duk inda ya numfashi cobwebs, ba za ki iya ba, ko ina datti. Sai kosawa. Mun yi guda uku a gurguje, sai malamai suka yi maganan kosawa. He's tired of you. Kullum idan ya zo zai ganki kawai da kalar riga ɗaya, inda dai ya barki a wannan dakalin, kin baza kafa ɗin nan, kin saki duwawu mil 9 a ƙasa na wurin dai kullum. Zai zo kina ɓare gyaɗa ko kina wani abu, ka dawo ne, sai ya kwala miki ihu tukuna ki kawo masa ruwan wanka. Sai ya yi magana da ƙyar tukuna ki ba shi abinci. Kina zaune a wurin, baki ma san darajar miji ya fi na ƙawa ba, ya fi na gidanku, iyayenki ba baki sani ba. Mamanki tana zaune, mijinki ya zo, ba za ki tashi ba. Are you ready to compare your husband with your mother? In mun yi magana sai a ce mu kabilu ne ko? Mu kabilu ne. Kin san aljannan kabilu daban ne. Don't fight for it. Don't fight for it. Muna ganewa? Sai tabo da muke wa maza. Wannan su ne guda biyar: bi'a, cututtuka, kyama, kosawa da tabo. Shine na biyar. Tabon nan shine magana, baki da magana mai daɗi. Kullum ki zage shi, ki.
Zage baban shi, ki zage maman shi, ki ce in ka isa aihuwar kaza da kaza, in kai dan, ki kira sunan maman shi, kira sunan baban shi, ka sake ni. Sai ya sake ki, fi kowa kuka, kina bin boka lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, ya mai da ke. What are you going to do? Wallahi mata muna, ni ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Ban taba ɗaukan ɗa namiji as a big deal ba. Akwai wata mata na ce mata Alfaya, a irin tarihin da da nan, tarihi da za a je kawai ba lokacin ba musulunci ba waye, ana ba labari, an ce ta aure maza 1000. A cikin tarihin ta ne malamai suka cire wasu maza guda 10 ake analysis a kansu. Ta ce ba ɗa namijin da mace ba za ta iya zama da shi ba. Kuma da gaske ne. A gidanku za ki gane cewa kai da Allah mijinta ya cika faɗa, amma matan nan ya take da shi sai Allah. Da gaske ne. Da gaske ne, because you know how to talk to him. Sai ya ɗebo faɗa, ce ranka ya daɗe. Kirarin nan da kuka gani is very important. It's very, very important, wallahi. It's very important. Mace ta iya kirari wa mijinta is very important. Haka kai ki zo yana zaune, wani yana son yana zaune ki ci, ya ci, ku ci abinci tare, baki iya ba. Baki san yana zaki aika yara su tafi su je su kwanta ba. Yara kin koya musu zagi, ko ina wari, ba za ki tashi da safe ki ma ƴaƴanki wanka ki killace su ki gyara su ba, ba za ki ba. Wallahi aikin da yawa gaskiyan al'amari. So abin da nake so shine ku boosting jazibiya. Idan mata muka boosting jazibiya, da ikon Allah za mu samu zaman lafiya a gidan auratayya. Sannan ki daina wasa da sallah. Ki daina wasa da sallah, ki daina wasa da ibada. It is very important. Sannan kar ki zama mace mai rowa. It helps you a matrimonial home. Kuma ki daina ɗaukan abin da ya riga ya wuce kina maimaita shi. Ba namijin da yake son mace mai mita. Ba ɗa namijin da yake son mace mai mita. Abin ya wuce ki bar shi ya wuce. Kuma dama an gaya miki ke you are going to be for life with him alone. Dinga mita, ki dinga ƙananan magana, ki ta ƙananan magana, kina fama, kina fama. You cannot do it. Ah, in miji ya zo kaza kaza, bara ki zo zaki. Akwai matan da na gani a Potiskum. I was so impressed wallahi, gidanta na kwana. Waya mijinta idan ya kira waya, waya idan ya kira waya akan dan kika ce taimakon maza ne da kike yanzu, mazan da da ake faɗa, maza magabata suna na Khadija, Allah ya ƙara musu da ba su taimake maza ba. Ta idan kunne ya ji kira, Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya. Wallahi ba big deal ba ne, ba big deal ba ne. Mu zamanto masu mana, mu yi haƙuri. Kowace mace da irin jarabawa ta mata, dole mu danne kanmu, dole mu ba wa kanmu haƙuri. Mu ne a ƙasa, ko baka ba ne, da matan ake samun nutsuwa. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Da wanda nake cewa ashhadu an la
Shari'a bulldozer kenan insha Allahu. Greda in ta bi ta kanki to magana ta kare. Saboda haka maganganu da Malama Juwairiya ta saurari waɗannan programs ɗin. Allah ya saka mata da alkhairi. A wannan dalilin ya sa muka ba ta cikakken lokaci, saboda galibi ku mata kun fi sauraron faɗakarwa ta ratsa jikinku daga gurin 'yar uwarku 'ya mace. Saboda haka wannan shi ya sa muka ba ta wannan dama, Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Abin da zan ƙara kafin lokacin da ya ɗan saura ya tafi shine, na farko dai mu sani cewa shi dai aure ibada ce. Ita kuwa ibada dama ba ka yin ta cikin nutsuwa, ma'ana cikin yardar zuciya da amincewa, sai ka tankwara kanka, sai ka tilasta kanka, sai ka takura kanka. Zuciyarka kullum abin da take nuna ma shine ka saba wa Allah. Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Ni ban isa in barrantar da raina ba ko da zuciyata ba, a sai fa abin da ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki ya so ni da hi na rahama, domin ita rai mai sa mutum ne ya saba wa Allah. Duk lokacin da aka ce wannan abin ibada ce, to kana tare da shaidan wajen hana ka aiwatar da ita, wajen gudanar da ita, wajen saka ta a bisa tsarin da Allah yake so. To sai kin yi faɗa da shaidan wajen ki ga cewa kin yaƙe shi don ya bar ki ki wannan aikin. A musulunci idan aka ce aure, to yana ɗaukar abubuwa kusan guda biyar. Na farko shine mu gane muhimmancin aure. Aure abu ne muhimmi, domin muhimmancin aure ya kai matakin da Subhanahu wa ta'ala ya ce babu ma wata halitta a duniya wanda babu aure a cikinta. Saboda Allah ya nuna mana aure abin yi ne kuma abin alheri ne. Babu wata halitta da babu aure a cikinta. Wa min kulli shay'in Allah ya ce khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Daga cikin ta'ala ya nuna mana su kansu suna da aure. Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Hakika mun turo manzanni kafin kai ya kai Annabi Muhammad, kuma mun sanya su suna da mata suna da zurriya. Wato kenan shi aure abin alfahari ne ma da Allah ke ambata cewa annabawa suna da shi. Babu annabi gwauro wanda ya zauna ba shi da mata. Tunda Allah ya annabawa da manzanni ba a samu annabin da ba shi da mata ba. Allah da kansa ya ba da labarin cewa mun saya musu mata da kuma ‘ya'ya. Wannan duk zan ki gane aure ba ƙaramin alheri ba ne. Fa Allah ya ce ko baka da ƙwandala ko baki da ƙwandala ki aure, ko baki da naira ko baka da naira, ba ana magana sai ko babu aikin yi a yi aure kawai. Allah shine zai azurta kowa. Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara, sai Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi. Idan su talakawa su, na sha faɗa wa mata cewa idan kin kasafta mutane kaso 100 ko 85 wallahi ba su yi aure a gidajen kansu ba, a gidan haya suka yi. Amma bayan auren da wasu 'yan lokuta ƙanƙani sai ki ga ya mallaki gidan kanshi, ya samu jari, ya samu aikin yi, har ma ki ga yana taimakon iyayensa bayan ɗawaine da take wuyan shi. Menene ke nuna mana wannan? Shine albarkar abin da ya na aure. Akwai wani abokinmu sai university, sai zamanto karatun baya tafiya. To yana da ɗan jarin sai yana harkar kasuwa, sai ya zamanto kasuwa kuma ta ƙi tafiya saboda hankalinsa yana kan karatun. Ya zo ya nemi akan a ba shi dama shi kawai zai ci gaba da kasuwarsa kuma zai yi aure. Babansu sai ya ce to na yadda dai ka yi kasuwa ka bar karatu tunda karatun yaƙi, amma magana aure ka barta, kai da baka da komai. Ya ce a'a, shi dai a bar shi. Ƙarshe dai har san da ya haɗa ni da iyayen kan cewa da Allah in je in roƙa masa alfarma, tun da karatun bokonsa yaƙi, shi zai ajiye bokon nan, yana karatun addini, yana da jari, zai yi kasuwa kuma sannan zai yi aure. Na zo na samu baban, na ce masa me yasa zaka hana shi aure? Ya ce malam to baka ganin ɗan jarin ɗan kaɗan ne? Na ce to amma baka ji Allah ya ce ko da talakawa ne Allah zai wadata su ba? Ya ce haka Allah ya ce. Na ce ƙwarai da gaske. Ya ce ai malam tun da ka ce Allah ya ce magana ta ƙare, a gaya masa ya auren sa. Shikenan kawai. Wallahi a lokacin da ya yi auren ba shi da jarin da ya kai naira miliyan 1.5, amma a yanzu magana da nake muku yana da jarin abin da ya haura naira miliyan 50. Wallahi baban ya kai matakin da har gida ke zuwa yana gaishe ni, yana mun addu'ar alheri cewa ba dan ni da ɗan ya haɗa ni da shi ba to da ɗan ya cutu. Ya ce amma yanzu ga ya aurensa kuma jarin ya ƙara ƙarfafuwa, Allah ya ƙara buɗa mishi. Saboda haka maganar da ake cewa wai ai idan aka yi aurar da mace za ta sha wahala, wannan mummunan zato ne ga Allah. Allah ba zai saka mu mu yi abin da za mu sha wahala a cikinsa ba. Manzo Allah ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil Basri wa ahsanu lil farj faman lam yastati falahu fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Annabi ya ba mu umarni kai tsaye cewa in mun samu dama kar mu zauna haka. Saboda haka kina tunanin wai ke zaki boko, zaki karatu, zaki kaza, zaki kaza, wannan ya sa ki zauna haka. Kuma inda ma a ce zaki iya kiyaye kanki daga abubuwan da Allah ya haramta, wataƙila da sauƙi. Amma matsalar shine ke baki aure ba kuma ke baki kare kanki ba. Kuma iyaye suna ganin 'yan mata abubuwan da suke yi a jami'o'i da makarantun da suke gaba da secondary school, kai yanzu wallahi ba ma maganar jami'a ko polytechnics ko kuma irin waɗannan makarantu na School of Nursing ko wasu makarantu da suke gaba da secondary school ba, irin su Health da shauransu, ba wai irin wannan ba. Hatta primary school yanzu ana samun ƙananan yara 'yan mata waɗanda suke fasikanci da ɗalibai 'yan uwansu ko kuma malamai.
Ƙananan yara, ni da idona na ga yarinya 'yar primary 5, 'yar primary 5 aka ce a wuni guda tana kwanciya da 'ya'ya maza guda bakwai, da idona wallahi. So dama Bahaushe ya ce idan ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta market. Idan dai ka ƙi abin da shari'ar Allah ta ce, to kuma ka jira shaiɗansa ya baka aiki wallahi. Dama masu ba da aiki mutum biyu ne, Allah da shaiɗan. Idan ka ƙi aikin Allah, wallahi sai ka yi na shaiɗan. Saboda haka irin waɗannan tunanuka da suke zuwa muku ba tunani ba ne mai kyau. Abin da ya kamata shine mu kalli darajar da ke cikin auren. Sannan bayan an yi auren kuma, kamar yadda Malama Juwairiya ta faɗa mana, akwai abubuwa da ya kamata mu kula da su a cikin al'amuran auren nan. Haƙƙoƙin da ke wuyan miji akan mata ya sauke su, haƙƙoƙin da ke wuyan mata akan mijinsa ta sauke su. Amma abin takaici, wasu mazajen suna zaluntar mata, wasu matan suna zaluntar mazajensu. Za ki ga namiji yana wulaƙanta mata, kaga mutum yana mu'amala da wasu mata a waje, yana barin matarsa ta sunnar Manzon Allah.